Abu na biyu shine bambanci na shekaru. Da yawan ma'aurata ko kuma masoya suna amfani suna rufe ido akan wannan. Wannan wani muhimmin abu ne wanda dole mai hankali idan yana so ya mu'amala sai ya lura da su. Mata da yawa sukan ɗauka cewar idan suka yi aure sun yi daidai da mazajensu a shekaru da komai. A'a, ba haka ba ne. Dan aure ya haɗa ku, ke da shi ba ɗaya ba ne. Sukan yi wannan makuwa ne ta hanyar yawan gayyatar mazajensu cewar ku zo mu tattauna mu gano matsalar mu domin mu zauna lafiya. Ba kasafai ba ne na gaba yake karɓar gayyatar na ƙasa da shi domin yin wani abu. Masu iya magana ko kuma masu nazarin ɗabi'ar ɗan adam suna cewa akwai yanayi da ake yin magana guda uku ko mu'amala. Akwai mu'amala da na ƙasa da kai, akwai mu'amala da na sama da kai, akwai mu'amala da abokinka. Kowanne kuma yana da tasiri yanayin da za ka mu'amalance shi a samu abin da aka samu ko a rasa abin da aka samu. Akwai labari da suke bayarwa a taƙaice, suke cewa wai wani soja ne ya waɗa rijiya, sai aka zo aka zira mashi igiya aka jawo shi. Da aka jawo shi, sai da ya zo dab da fitowa, masu jawo shi sai ya zama ashe menene, ashe genius ɗinsa ne. Suna ganin ya fito sai suka saki igiya, suka yi saluting, suka sara masa, ya kuma tunjimawa cikin ruwa. Da aka gane matsalar sai aka kirawo siniyansa. Siniyansa ya zo ya zira igiya, sai da ya jawo shi, sai da ya zo dab da fitowa waje, sai ya ga siniyansa ne ya riƙe da igiya, sai ya saki igiya, shi ma ya saluting ɗin shi ya kuma komawa. Da aka zo aka ce to yanzu me za a yi a samo mate ɗinsa wayanda suke matsayi iri ɗaya. Su aka zo suka zira igiya suka jawo shi, da ya fito kuma bai gaishe shi ba, su gaishe shi ba, suka fito suka tafa. Wannan wani saƙo muke so mu kai. Ashe kowanne mutum akwai wanda yake gaba da shi da sa'ansa da daidai shi. Shi kuma aure baya daidaita ki da mijinki kawai don aure ya shiga tsakaninku. Ki lura da abubuwan da suke na shekaru da yake tsakaninku. Zai iya yiwuwa ya zama mu'amalar ku ta bambanta gaba ɗaya saboda bambanci na shekaru. Hakanan maza, da yawan maza suna ɗauko ƙananan yara ko suna ɗauko wanda a tsakaninsu akwai tazara na shekaru, amma sai su ce sai sun yi irin ɗabi'a ta masu shekarunsu kuma maza kawai don su zauna lafiya. Batta da hankali, dabba ce, bata san kaza ba. Ba haka ba ne. A shekarunta kai ma sanda kana shekarunta mai yiwuwa abin da kai ya fi nata sakarci. Ba dabbanci ba ne. Ba dabbanci ba ne, abu take na daidai da hankalinta. A yaranmu da suke shirme da komai ba mahaukata ba ne. Ba mahaukata ba ne, yarinta ce mun sani. Babba ne in yi wauta ake ce masa wawa saboda la hilma ba'da safa. Akan wannan gaban muke so mu fitar da wani sabon concept cewar shekaru da masana yanzu suke ƙirƙirewa shine duk wanda ka bambanta a shekara 10 da shi, to ka sani ɗabi'arka da fahimtarka da rayuwa ta bambanta. Baya ba ta bani haƙuri, ba ta da kaza, ba ta da kaza. Wa ya gaya maka 'yan shekarunsu suna iya ba da haƙuri? Mukan buga misali domin matso da nesa kusa cewar idan ka kalli ɗabi'ar mutum kaga ta yi hannun riga da taka, ko ɗabi'ar matarka ko ɗabi'ar mijinki, tambayi kanki wannan mijin a gidanmu shine wana na nawa? Akwai wacce za ta auri wanda a gidansu sa'an babarta ne. Mun tattauna da wani bawan Allah ya ce ya girmi babar matarsa. To ya kike sa ran babar ku ta irin ɗabi'a ku? Kun taɓa samun abu iri ɗaya da ita? Kun taɓa yin abu iri ɗaya da ita? Kullum abin da take kawowa za ki ga na 'yan da ne ko kuma na wani abu ne. Me yasa mijinki ke so sai yi tunani na yanzu kawai don sai kin sa kanki a wahala? Akwai wanda yake aurar sa'ar ƙanwarsa ta uku, ta huɗu ko ta biyar. A gidansu shekararsu wajen 10 da wannan ƙanwar, shekararsu kusan 20 da ƙanwar, amma bai taɓa zama ya tattauna magana da ita ba. Saboda ya san kawai shashasha ce, yarinya ce, me za ta iya ganowa. Amma wannan da ya aure ta so yake ta tashi daga yarinya ta zama babba mai tunani irin nasa mai komai don su zauna lafiya. Wannan ba gaskiya ba ne, yaudarar kai ne. Daga cikin abubuwan da za mu ba da hankali a kansu lallai akwai shekaru. Duk wacce ka aura da duk wanda ka aura za kika aura, ku duba masu irin wannan shekarun wane irin ɗabi'a suke. An ce ana samun juyin masa Bauchi a kan ɗabi'a idan shekaru suka bambanta. Kuma wannan abun is real.
Wani yarinyar da kake zargin ta yi maka rashin kunya, tsakaninka da Allah ya sa'anninta suke a ɗan sau? Ɗan sau za ka shiga ka biya kuɗi kafin ka je inda za ka kai, in baka yi sa'a ba sai ya zage ka. Me yasa kake son wannan taka sai ta zama ba sakarai ba? Yaushe take da exposure da gogewa? Sannan wataran ke ma za ki gani wanda ya shekarun mijinki shine zai zo kuma ya ta lallaɓa ki har abada. Sanda ya lallaɓa ki a wajen neman auren ki yake, amma yanzu ɗabi'arsa da halayyarsa dole ta fito ta daidai da shekarunsa. Wannan wata muhimmiyar gaba ce ita ma da muke kira ga 'yan uwa masu albarka su ba da hankali a kanta domin kaucewa matsaloli da kuma samun nasarori a cikin zamantakewarsu ta aure. A biyo mu domin jin mu a fitowa ta uku da yardar Allah.